Akwai kwalla mai kayan daɗi babban saiti, akwai samira mai bakwai, akwai langa mai ƙube, akwai langa tuwo da miya mai zanna, akwai ɗan cana.
Tsaya da ƙafarka.
Sunana Sani Abdullahi.
To baba, wace sana'a ko kasuwanci kake yi?
Wato ni ina sana'ar a kaya, tsohon kaya da sabon kaya, kwanuka haka da su ɗan cana da su kwallaye haka. Ya wato duk su ne sana'ar tamu, da su languna mai ƙube da tuwo da miya da duk dai shauran abin da ya shafi kwanuka, duk dai muna sai da su a nan.
Kamar waɗanda suka shekara nawa?
Akwai sababbi, akwai kuma wanda suka shekara, waɗansu sun shekara ta kai 50, wani fiye da haka ma. To duk ana kawo mana su, mukan siya mu gyara, mu wanke, a gyara, a siyarwa da baƙi. Suna zuwa daga wasu jihohi haka kamar Darazo haka, Bauchi, zuwa su Birnin Kudu da kuma Katsina ana kawo mana mu siya. Daga Zamfara ma ana kawo mana mu siya. To ba inda ba a kawowa. Yauwa.
To baba, ka ɗau shekara nawa kana wannan sana'a?
Ni dai aƙalla ba a ƙasar ba wannan sana'ar kusan na shekara ta kai 35 ko 40 ina yi. Ƙwarai da gaske.
To baba, farko da yaya ka fara wannan sana'a?
Mun fara yin ta dama farko da kaɗan kaɗan haka. Tun ana yi muna yi muna ɗan babba da kuɗi a je a samo kayan a kawo, kuma har Allah ya sa dai yanzu Allah ya sa an zauna da gindi ana yi cikin rufin asiri, alhamdulillah.
To a lokacin da ka fara kana shekara nawa?
A lokacin gaskiya ina da shekara za ta kai kusan 40 a lokacin. Eh, dan na daɗe ina yin ta kusan 40, baya da 40 dai duk mun samu kanmu a haka muna yi.
To farko zagayawa kake kana neman kayan ko kuma a'a kana zaune ne ake kawo ma?
Gaskiya ba zagayawa nake ba, a zaune nake a nan. Yauwa, a nan muke zaune muna ta mu'amala da mutanen ƙauyuka, waɗansu suna zuwa in sun zo mu siya mu ba su kuɗin, waɗansu kuma mu ba su kuɗin ma su tafi su je su nemo kayan.
To baba, a yanzu ga mutane kuma na ga kayayyaki daban-daban ga su nan ana gyarawa. Mutane nawa ne a ƙarƙashinka?
To yanzu dai aƙalla gaskiya ba za a rasa mutum 10 ba. Yara da yarana, 'ya'yana na cikina da kuma waɗanda Allah ya sa muna tare da su. Akwai wanda ma yana ɗan ƙanƙani ma nake ike hannuna har Allah ya sa yanzu ya zama mutum muna tare da shi, ya ɗan samu rufin asirinsa.
To baba, idan aka ce ka kwatanta irin alfanu da ka samu a sakamakon wannan sana'a, yaya za ka kwatanta irin nasarori da ka samu a kai?
Eh to alhamdulillah, ita wannan sana'a tamu alhamdulillah mutum dai ba zai tara wani abun duniya ba, amma rufin asiri Allah zai ma a cikinsa. Ci da sha da sutura, eh Allah zai ma a cikinsa. Ni yanzu da iyalina ina zaune da su lafiya cikin rufin asiri. A ci da sha ana samu kusan kullum an fito Allah zai ba da yanda za a yi. Yauwa.
To a zuwa yanzu da me da me kuke yi a nan? Ko iya kawai siya kuke yi ku siyar?
Eh, kullum duk sanda Allah ya sa baƙinmu akwai ranakun da suke zuwa, waɗansu suna zuwa sana su kawo kayan, waɗansu kuma su zo daga Bauchi su zo su siya su kuma, waɗansu zuwa Darazo haka, su Gwaram haka, duk suna zuwa su siya. Ana kawo mana mu siya kuma mu siya mu gyara a siyan musu.
Waɗansu za su ce ai kaya ne na da sun shekara 50 ko 40 ko sama da haka. Ana siya kuma a siya a yi amfani da shi kenan, ko kuma a'a mutane suna siya ne don ajiyewa don tarihi?
Ba siye ake ajiye ba, ai tunda kamar tsohon kaya ne yanzu dama kamar ƙauyuka haka irin su Gwaram haka da su Birnin Kudu da shauransu garuruwan nan dai duk suna zuwa su siya. 'Yan mata su zo su kuma kasuwannin su siya. In sun siya kuma ga nan ana ta biki bukunkuna da shi.
Ana siya har a cikin birni kenan?
A gaskiya a cikin birni ba a fiye siyan sa ba, amma dai ƙauyuka dai na nan jihohinmu nan abin da ya shafi kamar Jigawa State haka, Katsina, Bauchi duk suna zuwa a siya, su Zamfara nan duk ana zuwa a siya kuma ana kawowa daga can ma a zo nan ɗin.
To da me da menene abin da kuke sayarwa?
Muna sai da kamar akwai kwallaye, akwai kwalla mai kayan daɗi babban saiti, akwai samira mai bakwai, akwai langa mai ƙube, akwai langa tuwo da miya mai zanna, akwai ɗan cana, yauwa duk dai ga akwai fantekoki kuma lamba 40 da 36 da 34 da 32 da 26 duk muna sai da su.
To baba, yanzu idan muka ce ka yi kira ga matasa wajen riƙo da sana'a, me za ka ce?
Eh to abin da zan kira su ga yara gaba ɗayansu dai matasa su mai da hankali. Ƙaramar sana'a da nan ta nan ake zama babba har Allah ya kai mutum matsayin da bai kai shi ba. Mu dai mun daɗe a cikin wannan sana'a muna yi, kuma tun ma ba mu yi aure ba Allah ya sa har muka yi aure muka hayayyafa, gashi kuma 'ya'yanmu ma mun zo muna tare da su kuma muna nuna musu yadda abubuwan suke. Saboda haka kullum dai a rayuwa haƙuri ta ya kamata a yi. In an yi haƙuri za a cimma nasara. Yauwa bana abin da za mu ce wa Allah muna ci muna sha mu yi sutura, waɗansu ma a ƙarƙashinmu suna ci.
Kuma ga yara nan muna tare da su, kowanne in idonsa ya buɗe, in an kawo kayan mun siya, su ma yaran da muke tare da su waɗansu ma su ce su ma a ɗan ɗaga musu su siya. Ko yau ɗin nan an kawo min wani kayan, yaron da muke tare da shi na siyan masa, shi ma ya je ya siyar ya samu wani abu. Kuma komai ine wa kansa, kuma yaron ma maraya ne, muna tare da shi domin shekara kusan 15 mahaifinsa ya rasu yake hannuna, to kuma Allah ya raya shi, yanzu gashi ya zama mutum.